Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin ne mun tsaya inda su Jalal da Jannat suka sha wuya aiki sosai. Inda Jannat take karatun Alkur'ani a masallaci tana kuka. Inda bayan sun fito ne Jalal yake rarrashin ta yana cewa ta riƙa yin haƙuri da wannan rayuwar da suke ciki. Daga haka kuma suka wuce wajen karɓar abinci. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Musamman Ummi ta tafi kasuwa da kanta ta yawa su Jalal siyayya. Da abin da ta siya biyu take siya. Haka nan ta ji Jannat ta kwanta mata a rai duk da irin laifin da ta ji labarin ta aikata. Amma bai sa ta tsane ta ba, sai ma tausayinta da take yi. Kamar ta san suna buƙatar su soson wanka, haka duk ta siya musu. Hatta Jannat ta siya a Fantis da Always, ta san za ta buƙace su. Jaka biyu ta siya ta jera kayan kowanne a ciki. Sannan ta siyayyar nama da kayan miya wanda za ta yi musu abincin da shi. Ta sa Amna ta daka musu yaji wanda za su riƙa sanyawa abincin da aka ba su, dan ya ɗan yi musu daɗi. Ya Amir shi ma ya kwanta da shirin zai je ya duba Jannat tare da yi wa sa'an tare da sa'anti Saudat. Da wannan tunanin ya kwanta cike da begen son ganin ruhinsa Jannat. Washe gari da sassafe su Jannat aka ta sake su suka ci gaba da aikin jiya. Ba su haɗu da su Jalal ba, karyawa ma a gurguje suka yi. Mummy ce cikin shirin zuwa gidan yari, Amna na biye da ita riƙe da kaya a hannunta. Barista Bashir shine ya zo ya ɗauke su da misalin ƙarfe 2 na rana suka tafi. Barista Junaid shi ma ba a bar shi a baya ba, domin shi ma ya shirya shi da abokansa Najib suka nufi gidan yari. Sai dai shi bai siya musu komai ba saboda ya san dokar gidan. Zaid ma ya shirya ya nufi gidan yarin. Shi kadai ya so su tafi tare da Afra amma ta ƙi yarda. Haka ya fito abinsa cikin shigar manyan kaya na shadda da hula. Ya sanya farin gilas, ya yi matuƙar kyau. Ya Amir ne ya fito babban falon ya tsaya yana gyara hularsa. Gaba ɗaya su Momi hankalinsu ya dawo kansa. Saudat ta ce, "Ya Amir, har ka shirya kenan?" "Eh, me zai zama zan zauna jira. Ai kin san dole ne in shirya da wuri idan zan je ganin gudar jini na." Momi ta ce, "Shine kuka shirya ku kaɗai ba ku sani a cikin tafiyar ba? Kun san dai kafa ta kafar ku za mu tafi. Ke Saudat, je ki da komin mayafi na." Abba da ya gyara gilasin da ke idonsa ya gyara murya ya ce, "Ke Saudat, zo nan. Amir, kai ma zo ka zauna." Duk jikinsa a sanye suka zo suka zauna. Abba ya ce, "Ko ba ku gaya min ba na san inda kuke burin zuwa a yau. To a gaskiya babu inda za ku sai bayan wata guda za ku je duba ta. Kuma gaba ɗayan mu za mu tafi." A gigice Amir ya kalli Abba ya ce, "Abba, dan Allah ka yi haƙuri ka bar mu mu tafi." Momi ce ta amshe maganar cikin fada. "Wai saboda me kake son tsame Jannat daga cikin ahalinka? In kai baka son ta, mu muna son ta, kuma Jannat har gobe ‘yata ce, ba zan sauya ta ba. Ina son ta a haka." Ta karasa maganar tana kuka. Abu ya murmushin ƙarfin hali ya ce, "Dalilin da ya sa na ce haka saboda dukkan ku nan in kuka ga halin da take ciki wani sabon tashin hankalin ne. Kan ma a ce ki hajiya kina tare da larurar hawan jini, ko sati baki cika ba da kika kwanta a asibiti. Na haka na yanke hukuncin babu inda za ku je." Amir ne ya cire hular kansa ya soma fifita da ita, idanuwansa sun yi ja. Ya miƙe ya ce, "Abu, sai dai ka yi haƙuri da ni. Amma wallahi yau sai na ga Jannat." Yana gama faɗa ya fice abinsa. Da iya dakatar da shi ba, Saudat ta miƙe za ta bi bayan Amir. Abba ya daka mata tsawa. Ya ce, "In shi ya nuna min ban isa da shi ba, to ba zan ji haushin shi ba saboda ba ni ne na haife shi ba. Amma ke ina da ikon hana ki saboda ni ne ubanki." Saudat kuka ya ci ƙarfinta ta bar falon da gudu ta nufi ɗakinta. Haka ma Momi kuka ta fara ta haye sama ɗakinta ta shiga ta kulle. Tana mai jin haushin hukuncin da Abba ya yanke akan Jannat. Amir ya shige mota ya bar gidan kamar zai tashi sama saboda tsananin jin haushin Abba. Bakin gate ɗin gidan yari ɗauke yake da tsirarin mutane wanda suka zo wurin 'yan uwansu. Da suka ajiye motocinsu suka shiga ciki. Kusan gaba ɗaya su Barista Bashir, Barista Junaid da Amir da Tazed sun haɗu suka gaisa. Ɗaya bayan ɗaya ake kiran sunan masu laifin suna ganawa da danginsu da suka zo. Ana kiran sunan Jannat ta zo ta tsaya jikin windo.
Wanda aka sanya masa ƙarfe a tsakiya. Amir ne ya fara isa wurin windon, idonsa ya ciko da ƙwalla. Suka gaisa suna kallon juna. Hankalin Amir ba ƙaramin tashi ya ba ganin yadda Jannat ta sauya kamar ba ita ba. Ta yi baki ta rame sosai. Hawayen da yake ɓoyewa sai da suka zubo suka wanke masa fuska. Cikin rawar murya, "Jannat, haka rayuwa ta mai da ke, kin ga yadda kika fita hayyacinki kuwa? Anya zan yafe wa kaina? Ina rayuwa ta jin daɗi amma ke kina nan kina azabtuwa. Jannat, ke ce ruhina, ba zan jure ganin ki a irin wannan kamannin ba. Ba zan tafi ba. Ni dai gaskiya ina nan, inda za su yarda da sun zo sun haɗa mu a tare. Su Momi suna gaishe ki." Ya ƙarasa maganar yana kuka sosai. Cikin murmushin yaƙe ta ce, "Haba ya Amir, kai da za ka ƙarfafa min gwiwa akan na jajirce wajen amsa ƙaddara ta. Bai kamata ka sanya zuciyata ta yi rauni ba. Ka daina wannan kukan domin ba shi nake buƙata ba, da ku nake buƙata. Na tabbatar ko da bana tare da ku za ta isko na a duk inda nake. Ina amsa gaisuwar su Momi, na gode. Sun ce ki yi haƙuri, sun so zuwa amma." Ta yi saurin katse shi da cewa, "Amma Abba ya hana su ko? Kai ma na san ka bijirewa umarninsa ne shi ya sa ka zo." Cike da mamakin furucinta yake kallon ta. Ta kuma cewa, "Ƙwarai kuwa ya Amir, Abba baya so ku raɓe ni. Ni zan koma, ka gaida su Momi da Abba ma. Na gode ya Amir da kulawarka, amma zan nemi alfarma daga yau kar ka ƙara zuwa wurin nan ba tare da yardar Abba ba, don Allah kai min wannan alfarmar." Hawaye ya share ya ce, "Shikenan Jannat, amma ni ma dan Allah kar ki manta da ni, ki riƙa tuna da ni da soyayyar da ke tsakaninmu." Daga haka bai kuma cewa komai ba ya wuce. Ummi ta gana da Jalal suka gaisa, ta tambaye shi Jannat, ta ce yanzu kuwa aka kira sunanta. Tana ganawa da 'yan uwanta. "Allah sarki, ka gaishe ta in ka koma. Ga siyayya ne muku kai da ita amma sun ƙi amsa, wai ba a yin haka." Jalal ya guntun murmushi ya ce, "Ai Ummi ba sa yarda a kawo mana abu. Ni ma sai jiya nake jin labarin haka a bakin wani wanda muke ɗaki ɗaya da shi. Ni da baki kashe kuɗin ki ba, dan ganin da ne miki ma ya wadatar da ni. Duk da haka dai Jalal, ba zan iya zuwa hannu rabbana ba. Zan ba wa Bashir kila ya samu wanda zai amsan muku." "Ta Ummi, shikenan, mun gode." Suka yi sallama suna kewar juna ta wuce. Haka Jannat ta kuma gana da ta Zaid, ta ji daɗin ganin shi sosai domin ya taimake ta ne a lokacin da take neman taimako. Kuma ya damu da rayuwarta ko dangin bayan danginta ta san akwai bayan Allah da suke ƙaunarta. Duk a ranta take wannan zancen. Dr. Zaid ya ce, "Ƙanwata, da fatan kina kula da ibadarki kuma ki yi mu'amala da mutanen kirki. Wannan rayuwar da kike gani a wurin Allah kamar gobe za ki ga kin fita a cikinta. Ina nan tare da ke kullum, ina miki addu'a Allah ya amintar da ke bisa kowane abin ki." Tana hawaye tare da murmushi ta ce, "Amin ya Aizar, na gode sosai da kulawarka a gare ni. Hakika ka zame min wani jigo a rayuwata, ba zan manta da kai ba." Shi ma murmushi ya mayar mata ya ce, "Babu godiya a tsakaninmu domin kin cancanci kulawata." Wannan karin murmushin ta har sai da fararen haƙoranta suka bayyana wanda suka ƙara fito da kyawunta. Sallama suka yi suka rabu cike da jin daɗin ganin juna. Jannat ta ji daɗin ganin Zaid fiye da ganin da ta yi wa ya Amir. Hakanan zuciyarta take farin ciki da ganinsa. Jannat bata kuma shan mamaki ba sai da aka kuma kiranta ta je wurin Barista Junaid suka gaisa. Ya ce, "Jannat, ki ƙara haƙuri da wannan rayuwar, na san kina shan wuya. Amma ina so ki sanya a ranki akwai wanda ya tanadar miki farin ciki wanda za ki yi nan gaba. Jannat, za ki yi dariya sosai, ni ina son ki haka, bana kyamatar abin da kika aikata. Dan na san ba da gangan kika yi ba. Ina nan ina zaman jiran ki har tsawon kwanakin da za ki ɗauka a nan gidan. Ki sanya ni a zuciyarki cewar akwai wanda ya tanadar miki farin ciki na har abada, wato ni Junaid." Mamaki ne ya kama Jannat, bai taɓa tsammanin abin da Barista Junaid yake gaya mata ba. Shiru ta tana kallon sa, idan tana fitar da kwalla. Lallausan murmushi ya sakar mata wanda ya sanya zuciyarta wani irin bugawa. Da kyar ta iya buɗe bakinta ta ce, "Na gode barista." Haka ya bar jikin wundon, abokinsa Najib ya kama hannun sa yana ja, idansa cike yake fal da zallar tausayinta. Ta gani a idon Junaid wanda har kwalla ta tarar masa a ciki kamar za su zubo. Gilas ɗinsa baki ya ɗauko ya makala suka wuce yana waiwayar ta tare da sakar mata lallausan murmushi. Haka suka tafi suka bar Janna cike da mamaki. Jikinta ya yi matuƙar sanyi. Tambayoyi take saka a zuciyarta a kansa amma ba ta da amsar su.
Ta san mutum ɗaya ne zai warware mata komai, shine Yaya Jalal. Dan yadda zuciyarta ta bata wannan amsar, bata yi tunanin hakan ba ne. Haka ta tafi tana maimaita sunayen saranta: Yaya Amir, Zaid, Barista Junaid. Jalal ya gana da Zaid da Barista Bashir da kuma Amna. Haka suka tafi suna kewar juna. Barista Bashir da ƙyar ya samu a dogon diroba ya amshi kayan da suka kawo musu. Ya sa suka juya abincin a wata katuwar baƙar leda, ya je ya adana musu. An jima in komai ya lafa zai ba su. Yaya Amir kasuwa ya wuce wurin sai da motocin Abu, ya shiga ofis ɗinsa. Ya zauna yana mai tunawa da Jannat da halin da ya bar ta a ciki. Ƙarshe dai addu'a ya mata akan Allah ya kawo mata ɗauki a cikin halin da take ciki. A haka ya yi ni cike da alhini da damuwa. Barista Junaid da Najib zaune suke a falonsa. Suna hirar Jannat. Junaid yana cike da farin cikin ganin Jannat, addu'a yake Allah ya sa ta gane ƙudurinsa da irin son da yake mata. Haka dai suka yi ta hira cikin farin ciki. Najib ya yaba sosai da yanayin Jannat, ya matuƙar tausaya mata halin da take ciki. Dr. Zaid yana zaune a ofis ɗinsa yana tunanin Jannat, wayarsa ce ta ɗauki ƙara. Cikin hanzari ya ɗauka ba tare da ya duba mai kiran nashi ba. Muryar Saudat ce ta ɗauki dodon kunnensa, ta gaishe shi, ya amsa tare da cewa, "Hajiya Saudat, lafiya na ji muryarki wani iri?" Murmushi ta yi sai da ya ji sautinsa, ta ce, "Lafiya ƙalau, kana ina ne yanzu?" "Ina asibiti, da fatan dai lafiya." "Lafiya lau, ba za ka damu ba an jima ina son mu haɗu a Gamji, ina son za mu yi wata magana ne." "Ok, kamar ƙarfe nawa kenan?" "Ƙarfe 4 bayan la'asar." "To shikenan, Allah ya kai mu lokacin lafiya." "Amin, na gode dakta, sai an jima." Suka ajiye wayar da Zad ya cika da mamaki da kuma son jin dalilin da Saudat take son haɗuwar su. Saudat ce ta fito cikin shigar lace pink color mai ratsin baki da fari. Ɗinkin riga da siket ta yi matuƙar kyau, sai dai ta rame, kamanninta da Jannat ya fito sosai. Sai dai Jannat ta fi ta kyau da hasken fata, kuma ta fi Jannat ƙiba. Babu wata kwalliya a fuskarta da fauda. Daga fauda sai kwalli da ta sa, sai kuma lipstick a leɓenta. Farin mayafi ta ɗauka da ƙaramar jaka, ta ɗauki makullin mota. Ta tadda Momi zaune tana ba ma mai aikin su umarnin miyar da za ta girka mata. Cikin kulawa Momi ta ce, "Sai kuma ina da yamman nan?" Cikin murmushi ta ce, "Zan je wurin shaƙatawa ne dan sha iska." Samir ne ya shigo da gudu da ƙwallo a hannunsa. Ya ce, "Anti Saudat, zan bi ki je da ni wurin Anti Jannat." Murmushi ta ta durkusa tare tallafo kumatunsa ta ce, "Samir, ka bari zan siyo maka chocolate da biskit masu daɗi har da askirim." Kwaɓe fuska ya kamar zai kuka, ya kalli Momi ya ce, "Mom, ki ce mata ta tafi da ni inda za ta je, ni ma ina son zan je." Momi ta ce, "Kar ka yi kuka, je ka Ma'u da shirya ka ku tafi tare. Ba zan yarda ta tafi ta barka ba." Yana murna da tsalle ya nufi wurin Ma'u da ke aiki a kicin. Minti 15 Ma'u ta gama shirya shi. Sauda ta kama hannunsa suka fice a motar ta wanda ta sa Abu direba ya wanke mata ita tas. A cikin wurin fakin suka zauna a cikin wata rumfa. Ta siya wa Samir chocolate, yana ta wasansa da surutun shi kaɗai. Minti 10 da zuwan su da Tazad ya zo shi ma. Ya kira ta ta mishi kwatancen inda take. Minti 5 ya ƙaraso wurin, ya jawo kujera ya zauna. Suna fuskantar juna. Gaisa suka yi da Dr. Zaid, ya ce, "Hajiya Saudat, ga na zo. Da fatan dai ba laifi ne ba." Dariya ce ta ce, "Ai dakta, ba laifi kai ba. Na dai ji nishaɗi ne kawai na ce ka zo mu ɗan yi hira." Ɗage gira yi sama ya ce, "Shine kika sanya na saki aiki na ga marasa lafiya na jira na? Ƙarshe na dangana su da wani likita?" Murmushi ta ce, "Afuwan dakta, na ɗauka ƙarfe 4 ka tashi a gurin aiki ne." "Eh, na tashi, amma akwai wasu da nake dubawa a irin wannan lokacin." "Ok, ya yi kyau, Allah ya taimaka." "Amin, ya jikin Momi? Ina fata dai ta warware." "Jiki da sauƙi, yau ma mun so zuwa wurin Jannat, Abba ne ya hana mu saboda yanayin jikin nata." "Ayya, ashe shi yasa na ga Amir shi kaɗai. Ni ma na je ai har na gaisa da Jannat ɗin." "Ai ko ka kyauta. Hala ka je wurin wani ne shine ka je wurin ta." "A'a, wannan zuwan dan Jannat kawai na je." Da sauri ta ɗago kai suka haɗa ido. Girgiza mata kai yayi tare da kashe mata ido ɗaya ce, "Kina mamaki ko?" Murmushin ƙarfin hali ce tare da danne wani abu da ta ji ya tokare mata a wuya. Ta ce, "Ban yi mamaki ba saboda ka san labarin komai na Jannat, don haka dan ka nuna kulawarka a kanta ba zan yi mamaki ba saboda kowa ma yana tausaya mata." "Haka ne, mutane suna tausaya mata ne, Amma ni yanda nake jin ta a raina ya fi yanda kike tunani. Gaban Saudat ne ya faɗi dam, da sauri ta kawar da maganar ta ce, Amdata, wai waye babban abokinka? Duk ganin da nake maka, kai kaɗai nake ganin ka ba tare da wani ba. Dariya ya wanda ya ƙara fito da kyawunsa. Saudat wani abu ta ji yana yawo a dukkan sassan jikinta, ita kaɗai ta san yadda take ji a zuciyarta. Zad ya ce, ina da abokai, amma babban abokina mace ce. Ta dago kai ta kalle cike da son tambayarsa. Ya ce, yes, ita ce matar da zan aura, ban da babban abokin da ya wuce ita. Dariya ce tare da buga tebur ɗin da ke gaban cikin salon na burgewa ta ce, amma ka burge ni da ka ce haka. Zan zo in ci wace ce wannan haka. Kar ki damu, za ki ji gowa kwanan nan. Murmushi ta tare da duba agogon hannunta ta ce, dakta, zan gudu gida. Yamma ta yi, na gode da ka bani aron lokacinka. Ni ma na gode da gayyata ta da kika yi. Amma ni zan ɗauke ku na mayar da ku gida. Kuma sai na yi wa Samir siyayya ladan rakiya. Ai da mota ta na zo, ka rabu da Samir, kar mu sa ka kashe kuɗi. Oke, ki tafi to da motar ki sai ki biyo mu a baya, ni zan tafi da Samir a tawa motar. Kuma ki bar ni na aiwatar da abin da na yi niyya. Oke kawai ta ce, ya kama hannun Samir suka wuce. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.